Kuna ji na ko? Wannan shine fitan da zamu yi na ƙarshe.
Na ƙarshen mutuwan mu.
Ba na so ku mun wasa a wannan fitar. Saboda daga wannan fitar ƙasan nan nake so mu bari. Kuna ji na?
Ba damuwa insha Allah.
Saboda haka idan muka je kan mutanen nan, naga wani a cikin ku ya nuna sauƙin kai ko wani tausayi, to billahi lazi sai na saba masa.
Babu abun ma da zai faru makamancin wannan.
Wallahi ku cire tausayi ku ajiye gefe, ku cire imani ku ajiye gefe. Ka gane ko? Ku gudu wannan harkan fa harkar ku ce.
Haka ne.
Saboda haka daga kan wannan harkan fita waje za mu yi. Ka gane ko?
Ƙara lafiya.
Yawwa, yawwa.
Ƙara lafiya.
Abin da nake so da kai, Small, ka ɗauko bindigan nan da na taɓa baka. Yau za ka fara amfani da ita. Ka gane ai? Kai kuma kana ji na?
Ya jan ka.
Ba wancan gariyon tana wurinka ba?
Har takobin nan.
Yau ka fito da ita.
To.
Ka tabbatar ka je an mata washi.
Har ta sha jini ke.
Eh, ai sawa ɗaya muke so ta ɗauka, ka gane?
A cire wuyan nan ko.
Ba wani shege kawai.
Sai mai gida.
Kai kan dama na riga na san aikinka.
Ba wai.
Kai kan ka riga ka san hannunka.
Ba wai.
Saboda haka ayi aikin kawai.
Za a yi shi sharp sharp.
Wannan harkan ita ce harkan mu, mu yi ta da gaske kawai.
Ba mu taɓa tsallake ƙasan nan ba. Insha Allah za mu.
Wannan karan duk wanda muka hau kansa tashi ta ƙare. Duk abin da ya mallaka sai mun kwashe. Mu ne masu arzikin shekara mai zuwa. Kuna ji na? Kuna ji na? To shikenan kawai, in kun gama ku same ni.